Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin kaɗa ƙuri'a kan sabon daftarin sulhun ta Hamas da Isra'ila. 'Yan majalisun dokoki a Kanada na shirin kaɗa ƙuri'a kan sabon wato kasafin kuɗi mai cike da cece-kuce. Majalisar Dokokin Jamhuriyar Benin ta amince da ƙarawa shugaban ƙasar wa'adin mulki. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin kaɗa ƙuri'a a wannan Litinin kan sabon daftarin shirin zaman lafiya da Donald Trump ya gabatar wa ɓangarorin Hamas da Isra'ila. Wasu daga cikin muhimman sabbin shawarwarin da suka kunsa har da na girke sojojin ƙasa da ƙasa domin tabbatar da tsaro a Gaza. Matakin na zuwa ne bayan matsin lambar da Amurka ta yi, inda ta yi hannunka mai sanda kan cewar ana iya fuskantar komawa rikici idan har aka gaza tabbatar da wani tsari mai ɗorewa a yankin bayan da aka cimma yarjejeniyar sulhu tsakanin Hamas da Isra'ila a ranar 10 ga watan Oktoba. Wata majiya ta tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa babban tanadin da daftarin ya kunsa shine bayan kafa rundunar ta tsaro ta ƙasa da ƙasa da za ta taimaka wajen kauda wato matsalolin tsaro, akwai batun tsare iyakokin Gaza da Isra'ila da Masar, tare da rage kaifin ikon ƙungiyar Hamas da ƙwace makaman soja hannun ɗaukacin ƙungiyoyi waɗanda ba na gwamnati ba a Gaza. Kana kuma daftarin ya tanadi kafa gwamnatin wucin gadi a yankin har zuwa ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2027. Nan gaba a yau Majalisar Dokoki a ƙasar Kanada ke kada ƙuri'a a kan kasafin kuɗi da Firaminista Mark Carney ya gabatar. Kasafin, wanda ya ƙunshi sabon mataki na ninka giɓin kuɗin da gwamnatin Kanada ke samu, zai bayyana ne a gaban Majalisar Dokoki a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin dawo da martabarta ta fannin tattalin arziki. Mark Carney, wanda aka zaɓa domin fuskantar koma bayan da ake gani a fannin kasuwancin ƙasar da ma tunkarar manufofin cinikayya da shugaba Donald Trump na Amurka ya gabatar, na buƙatar goyon bayan yanzu haka akalla 'yan majalisu biyu daga ɓangaren jam'iyyun adawa saboda kasafin ya wuce ba tare da wani haufi ba, ganin cewa jam'iyyarsa ba ta da wani cikakken rinjaye. Mr. Carney, da ya taɓa riƙe mukamin shugaban bankin ƙasar Canada, ya bayyana cewa sabon kasafin ya mayar da hankali ne akan batun manyan ayyuka, ciki har da wasu muhimman ababen more rayuwa, duk da abin da ya kira ƙalubalen tattalin arziki na duniya da ake fuskanta da kuma matsin lambar Amurka. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Dokoki a Jamhuriyar Benin ta amince da kwaskware kundin tsarin mulkin ƙasar domin ƙara wa'adin shugaban ƙasa tare da ƙirƙiro wata sabuwar majalisa gabanin babban zaɓen ƙasar na watan Afrilun baɗi. 'Yan majalisar dokoki 90 ne suka goyi bayan ƙudirin, a inda 19 suka nuna adawa da shi a zaman majalisar na ƙarshen makon jiya, wanda ya amince da ƙarawa shugaban ƙasar wa'adi ya yi shekara 7 maimakon shekaru 5 na wa'adi ɗaya, amma kuma ba tare da sauya wa'adi na biyu ba da kowane shugaban ƙasar ke gabatarwa kamar yadda tsarin mulkin ƙasar ya tabbatar. Garan bawul ɗin ya biyo ne bayan rikicin siyasa a ƙasar, kana kuma ya tanadi wato majalisar dattijai mai mambobi 25 zuwa 30 wanda suka hada da tsoffin shugabannin ƙasar, sai kuma su shugaba wato wasu da kuma shugaban ƙasa ka iya naɗawa. Kotun tsarin mulkin ƙasar ce dai za ta sahalewa sabuwar dokar bayan rattaba mata hannu. Zabtarewar ƙasa mai ƙarfin gaske ta auku a ƙasar Vietnam bayan ruwan sama kama da bakin ƙwarya da aka fuskanta a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Hukumar lura da bala'o'i ta ƙasar ta sanar da cewa akalla mutane shida ne suka kwanta dama sakamakon iftila'in. Hukumomi a wannan ƙasa sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadin da ta gabata. Kana ya fi kamari a yankin Kalle mai tsaunuka, inda mutane 18 suka jikkata. Yanzu hakan dai rahotanni na cewa jami'an agaji na can na ƙoƙarin zaƙulo wasu waɗanda suka yi ɓatan dabo. Masanan kimiyya na ci gaba da jaddada cewa ɗumamar yanayi da ayyukan bil'adama na ƙara haddasa zabtarewar ƙasa da yawaitar ambaliya a faɗin duniya, batutuwan da babban taron muhalli na ƙasa da ƙasa ke ƙara tattaunawa kai don shawo kan matsalolin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To.
To a cikin harkokin za ku ji cewa a zaɓukan 'yan majalisar dokokin da aka gudanar a ƙasar Netherlands, jam'iyyar Liberal Progress D66 ta 'yan gabadai-gabadai ta samu wato 'yar ƙaramar nasara. A can a ƙasar Ghana kuwa, ƙoƙarin da ake yi na kare masu rauni da ƙarfafa tsaron ɗan adam a yankin ƙasar ne, wato a yankin yammacin Afirka, ya samu tagomashi. Muna tafi da wasu ƙarin rahotanni, amma bari mu fara da tarayyar Najeriya. La'akari da yadda matsalar satar haƙƙin mallaka ta yi yawa tsakanin masu ɗaba'a, hukumar kula da haƙƙin mallaka ta Najeriya NCC ta fara wani aikin bincike kan masu sana'ar domin magance matsalar ta satar fasaha da ke neman ta gagar kundila. Wakilin mu a Bauchi, Aliyu Muhammad Wazir, ya duba mana wannan batu a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Hoɓɓasar ta haɗa har da shagunan masu sai da littattafai waɗanda su ma ake zargin akwai ɓata gari a cikinsu da su ma suke kawo naƙasu ga mawallafa, ta inda akan kawo musu littattafai ta bayan fage kuma su amsa su sayarwa al'umma ba tare da ƙwaƙƙwaran binciken ta ina abin ya fito ba. Shi yasa ma hukumar kula da hakkin mallakar ta Najeriya Copyright Commission ta baza jami'anta a dukkan jihohin Najeriya domin zaƙulo masu irin wannan aika-aikar da ake haɗa baki da su ana cutar da waɗanda suka sha wahala suka yi rubutu, amma su ma sai dai su gani a kasuwa. Jihar Bauchi tana daga cikin jihohi na sahun farko da aikin hukumar ya fara kankama, kuma tuni wasu daga cikin masu maɗabba'ar suka yi na'am da yunkurin. Abubakar Sadiq Ahmad da aka fi sani da Jange yana da maɗabba'a, kuma ya ce suna tare da hukumar ta NCC.
Wallahi 100% zan taimaka, saboda irin wannan shi mai da mu baya. Akalla mun fi shekara 10 ko zuwa 20 muna firintin. To amma wanda suka zo daga baya baya, gudu da arziki nufi na Ubangiji ne, sai ga mutum ya sha kwana. Kai da ka jima da ka san aiki, sai sun zo gunka sun nemi shawarin ka, sun yi abu, kai kana nan kana zama daren wataran ka buɗe shago tun safe baka samu biyar ba, saboda an riga an yi kasuwanci a titi. Kai ga kame shago, kai kamata a ce ka zo shago an yi tukunna kafin wannan.
Sashe na 41 sakin layi na 1 na kundin dokar hukumar kula da hakkin mallaka ta Najeriya ta shekara ta 2022 ita ta tilastawa duk mai sana'ar maɗabba'a da ya rijista kafin fara sana'ar, wanda matuƙar mutum bai da wannan rijistar to zai fada komar hukumar a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa wajen satar hakkin mallaka. Elbash Kobi da yake da maɗabba'ar ya bayyana cewa duk da ana samun ɓata gari a cikinsu, amma wannan hanyar da hukumar ta ɗauka zai gyara sana'ar tasu.
To amma mu muna da ƙungiya gaskiya, to har ga Allah akwai bara gurbi a cikin wanda suka ki shiga wannan ƙungiya, kuma su suke karya darajar aikin su, zaga su je su karɓa aiki ba a darajar da ya kamata a ce mutum ya karɓa ba. Ba za mu yi musu ba, dole za a samu irin wannan.
Tun ba yanzu ba marubuta suka daɗe suna kokawa game da matsalar satar fasaha wacce ta zame musu alaƙaƙai, amma a yanzu wannan mataki zai ƙara ƙarfafa musu gwiwa wajen ci gaba da wallafa rubuce-rubuce akai-akai. Malam Aliyu Muhammad Sa'id Gamawa wani babban marubuci ne a jihar Bauchi.
To in ka rubuta ka bada haƙƙinsa, ka ce to wane ne ya rubuta ko daga wane na ko. Ya zama akwai alaƙa tsakanin ku, ya sani kana sa rubutunsa ko da baka sa sunansa ba. In ya sani da wannan yarjejeniyar babu wani komi. Nakan ɗauki wani rubutu wani lokaci na yi rubutu in sa sunan mutum a ƙasa, wani lokaci wanda nake da kyakkyawar alaƙa da shi in rubuta. Amma ni na sha tuntuɓar mutane ta gefe, na ga an yi rubutu an wallafa shi an sa sunana, amma ni na san ba ni ne ba.
Hukumar kare hakkin mallakar ta ƙasa ta kuma ce wannan aiki ba ta fara shi don takurawa masu sana'ar maɗabba'ar ba ce, sai dai don a tsabtace musu sana'ar. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To daga Bauchin Yakubu sai kuma mu nufi Kanon Dabo, idan inda bikin kalankuwa da gwamnatin jihar Kano ta shirya a bana ya fito da kyakkyawan al'adu na al'ummar jihar Kano. Ba ma na jihar Kano ba, har ma na Najeriya baki ɗaya da ma ƙasashe na nahiyar Afirka. Wakilin mu a Kano, Abdulrahman Kabir, ya duba mana muhimmancin shirya wannan biki kan ci gaban tarihi da kuma al'adun al'ummar da ke shirya shi.
Kalankuwa bikin nuni ne na fannoni daban-daban na al'adu da yake tabbatar da tushe ko asali na al'umma. Ko da yake bikin kalankuwan na bana ba shine irinsa na farko a Kano ba, amma an daɗe rabon da a shirya irinsa. Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, jagoran bikin, ya bayyana mahimmancin farfaɗo da bikin a daidai wannan lokaci.
Abin da muke so mu zama zakara a dukkanin fannonin nan, da tattalin arziki, da ilimi, da al'ada, da addini. So muke duk inda aka je ko ina aka taɓa a ƙasar nan ya zama Kano ita ce a kan gaba.
Hawan daba da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da abinci da sana'o'i daban-daban suna daga cikin fannoni na al'adun da aka yi nunin su.
Jakadan ƙasar Rwanda a Najeriya, Mr. Christopher Bazimabo, yana daga cikin ɗimbin mutanen da suka halarci bikin da tsawon kwanaki 3.
I remember when I was still in secondary school, we were learning about history of Africa.
Ya ce, na tuna lokacin da nake sakandare, a lokacin da muke koyan darasin tarihin nahiyar Afirka, tarihin Kano yana daga cikin tarihi mafi muhimmanci.
Where we learned that Kano actually history was among the very important history.
Su ma ɗalibai na wasu makarantun sakandare na jihar Kano an gwada musu irin waɗannan al'adu da wasunsu ba su san su ba.
Sunana Abdulkadir M. Jamil Fage. Duk shekara muna yin irin wannan al'adun a makarantar mu. Amma mu namu ya danganta da irin hazaƙar da mutum ya nuna za a zaɓe shi, za mu yi drama, za mu kacici kacici kamar dai da kaga wannan dai. To mu da ke muna ɓangaren 'yan rawar koroso. So mun iya wannan abin sosai kuma kiɗan namu ya zo iri ɗaya da shi.
Sunana Ansar Suleiman Ibrahim, JSS Rijiyar Zaki. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki da ganin mutane kala-kala wanda ba ban san su ba, sannan na ƙaru da wasu abubuwa kuma da ban sani ba.
Kamar me?
Kamar irin abun al'adu na da, wani abin idan an tambaya da baka san shi ba, in ka ji wani ya faɗa masa sa za ka ji.
Tun daga bana za a ci gaba da shirya bikin kalankuwa a duk shekara ta yadda ba ma 'yan Najeriya ba, su ma baƙi na ƙetare da suke da sha'awa za su ƙaru da ilimin waɗannan fannoni na al'adar ƙasar Kano. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To daga batun bikin kalankuwa a jihar Kano sai kuma wani bikin na al'adar shan taushe a Jigawa da ke makwabtaka da jihar ta Kano. A yayin da wasu al'adun Hausawa ke ƙoƙarin ɓacewa saboda zamani, har yanzu ana ƙoƙarin riko da wasunsu, musamman ma a yankunan karkara da ke sassa daban-daban na Najeriya. Wasu daga cikin al'adun da ake riƙe da su a karkara har da bikin shan taushe a Jigawa, wanda ake gudanarwa shekara-shekara, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da wakiliyarmu a Jigawa, Zainab Sha'ibu Raburingim, ta aiko mana.
Bikin shan taushe biki ne wanda ake yin shi a yankunan karkara, musamman ma a jihar Jigawa da ke arewacin tarayyar Najeriya. Garuruwan da suka hada da Gandu, Jigawa, Tsada, Mazare da kuma Jaudi suna aiwatar da wannan shan taushe. Bisa ga al'ada, kowane magidanci zai sai kaji. Na ziyarci garin Gandu lokacin da ake gudanar da shan taushen, na kuma tambayi Halima ya taushen yake.
Gaskiya taushen fage muna yin sabidi a kala-kala. Za mu yi kuli da farko, za mu yi daƙuwa, za mu zo ran taushen fage a yi yanke-yanke da nama, a gyara, a dafa shinkafa, a yi miya, a sassoya. A yi ta ci daɗi kaɗai, ana murna, a yi ɗinki. Duk kowa ya sha ɗinki, mun sha wanka, ga hila asa ta yi, kowa ya ci ya gwaje.
Ina batun da ake cewa in kana da ɗiya mace dole ka yanka mata kaji.
Eh, ko ɗan yaro ne kamar wannan, kowa da nashi zaka yanka masa, daga nan ka zo ka yi naka na musamman ka yayyanka.
An ce ba a yanka kaji ƙasa da 10.
Gaskiya. Har sama da haka ma wani yana yankawa. Sama da 10 in kana da yara da yawa.
Ɗaya daga cikin iyaye mai suna Hansatu, na ganta tana fara'a, annashuwa da kuma jin daɗi.
Ko ni da na yanka kaji 20, ‘'ya'yana 7, kuma na raba da dangina da iyayena da mutan gida faccalolina.
To wanda yanzu misali a ce ko mace ko namiji wanda bai da halin da zai yanka, wani irin hali yake shiga?
Kan lokacin nan ka gigice, rayuwarka ba daɗi, baka samu abin da za ka yanka ba. In baka da halin yi, dangi wasu suna taimaka ma ko iyayenka. Ta kwata in dai ba a samu dama ba, sai dai a yi karo-karo a bashi, a haka ma sai ga har musgunamar ake yi akan bai yi ba.
Ga waɗanda ba samu yanka ba ko kuma suka yanka ladan ganin ido. Kuluwa Kulu ta bayyana min cewa idan bata samu yanka ba, hankalinta yana da guzuma yana tashi.
A dai lokacin da ban samu dai na yi din bane a wata shekara, ban yi da yawa ba dai, kawai daidai da na ji ba daɗi. In baka yin ba ma za a yi ta cewa kana da son kuɗi baka yi ba.
Hakan yasa a dole take dagewa ɗinkin hula domin ta samu ɗan abin da za ta yanka ita da 'ya'yanta da mai gidanta. Allah ɗaya gari banban, bikin shan taushe kenan. Zainab Sha'aibu Rabaringin, DW Hausa daga Jigawa a Najeriya.
To labaran da rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. To kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye zaka shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma tashar mu ta YouTube wato DW Hausa, har ma a shafinmu na intanet dw.com/hausa. Yanzu kuma bari mu nufi Maraɗin jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar Red Cross ko Croix Rouge reshen jamhuriyar Nijar ta shirya wani gagarumin gangami na wayar da kan al'umma kan zaman lafiya da kyakkyawar zamantakewa tsakanin su. Wakilinmu a Maraɗi Salisu Kaka ya halarci bikin kamfan, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Que je déclare ouvert les travaux de l'atelier régional.
Gwamnan jihar Maradi kenan, kwantarola na 'yan sanda Isufu Mamman, yayin jawabin shi na ƙaddamar da wannan kamfe kan zaman lafiya da kyakkyawar zamantakewa gaban ɗimbin al'umma da suka halarto daga ko'ina cikin jihar. A cikin jawabin nashi, gwamna ya nuna matsayi da kuma tasirin zaman lafiya da kyakkyawar zamantakewa cikin al'umma. Kuma ya ce babban arziki ne da ƙasar Nijar take alfahari da shi tun kakanni da iyaye.
Et porté par notre culture.
Madam Bako Hassana ita ce shugabar ƙungiyar Croix Rouge ta ƙasa. Ta ce zaman lafiya da kyakkyawar zamantakewa na kan gaba-gaban ayyukan Croix Rouge.
Est au cœur de l'action de la Croix-Rouge nigérienne.
Saboda haka ne suka shirya wannan gagarumin kamfe.
La cohésion sociale est au cœur de l'action de la Croix-Rouge nigérienne.
Sai da zaman lahiya ake samun sukunin gudanar da duka wasu ayyuka na ci gaba.
Partout, constructif, d'apaiser les tensions et de rappeler avec force que ce qui nous unit est toujours plus fort, plus profond et plus durable que ce qui peut nous diviser.
Kuma a shirye suke su cimma wannan gurin, kuma ta ce, ku sani abin da ya haɗa mu na zumunci da 'yan uwantaka cikin ƙasa ya fi ƙarfin abin da ke sanya raba mu. Masu martaba sarakunanmu na gargajiya, uwayen al'umma, masu daraja Sultan ɗin Katsina, Maremawa Alhaji Ahmed Ali Zaki da Sultan ɗin Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa sun yi sharhi kuma sun yi gargaɗi ga al'umma na jiha akan zaman lafiya. Ga kaɗan daga cikin jawabin mai martaba Sultan ɗin Katsina, Maremawa Alhaji Ahmed Ali Zaki.
Ƙasarmu ta Nijar tana matuƙar buƙatar a zamna lahiya. Kenan mu yi ƙoƙari mu ci gaba da duk wannan abubuwa wanda ke sa mu zamna lahiya saboda ƙasarmu ta ci gaba.
An dai faɗakarwa kuma an ja hankali, sannan kuma an yi hannunka mai sanda ga al'umma kan kowa ya so ɗan uwan shi a zamna lafiya, kuma kowa ya kiyayi ta da fitina. To an dai kammala wannan gagarumin kamfe da kwamɓala ta waƙoƙi, raye-raye da kuma wasannin kwaikwayo na gargajiya masu ɗauke da saƙonnin zaman lafiya, inda a ƙarshe 'yan wasan barkwanci na birnin Maraɗi suka lashe gasar ɓangaren wasannin kwaikwayo, yayin da gundumar Madarinfa ta lashe gasar ɓangaren rawar gargajiya.
Kwanciyar hankalin nan.
Allah ya kiyaye, ba mu yarda wallahi, na ranke da Allah.
Ba zabar ne, Bahillace ne, Bahaushe ne, Batibe ne, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Salisu Kaka, DW Hausa daga birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma bari mu cilla zuwa ƙasar Ghana, inda a ƙoƙarin da yankin yake yi na yammacin Afirka na kare ko ƙarfafawa haƙƙin bil'adama, wani reshe na hukumar da ke kula da kare haƙƙin ɗan adam ta ƙungiyar cigaban tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS ya shirya wani taron bita kan batun da ya shafi haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Ghana. Daga birnin Accra ga wakiliyar Ramatu Mahmud Abubakar Jawando da ƙarin bayani.
Tsarin haɗin kariya da tsaro na ECOWAS ECOFISM wani shiri ne na ECOWAS da ke da nufin haɓaka cikakkiyar tsari ta haɗin kai don magance matsalolin tsaro kamar fataucin mutane, cin zarafin jinsi, kare yara, ƙaura na yau da kullum, tsatsauran ra'ayi da juriyan al'umma. A gurin taron bitar ne wakilai daga ma'aikatun gwamnati, hukumomin tsaro, ƙungiyoyin fararen hula, abokan ci gaba da kuma hukumomin gargajiya sun duba ci gaban da aka samu tun bayan da Ghana ta fara aiwatar da hanyar taswirar ƙasa a shekara ta 2023. Taron dai ya ba da jagorar fasaha da tallafi cikin ƙasa don taimakawa aiwatar da aikin tsaron ɗan adam a yankin. Taron ya kuma nemi ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki na jiha Da waɗanda ba na jiha ba, don tabbatar da cewar an magance matsalolin kariya da tsaron bil.